Kenan ina zaune a recruitment, sai Mrs. Mo, wata baturiya, ita ce housekeeper a Kaduna, sai tenure ɗinsa ta yi expiring, zai tafi, ba a samu wanda za ta zauna a Government House ba. Sai aka yi suggesting a samu 'yar arewa ta zauna. Aka ce to sai dai ko Hajiya Amina. Sai Amina Isiyaku Kiru. Sai aka nemo ni, aka tura ni Government House. Na karɓi aikin baturiyan nan a hannun Hassan Usman Katsina. Sai na zo ni ce housekeeper sa. Shi ne gwamna sannan. Kuma matarsa 'yar makarantar mu ce, Hasiya, matar kirki. Duk da haka, in the meanwhile ina ta karatun Bennett College ɗin nan, wanda na ce da kai ba na kaiwa gyara gurin kowane bature ba sai na yi posting ba. Ga mijina, shine dan boko na ƙarshen boko a wannan lokacin. Su ne suke da takardun bokon da suka fi na kowa ƙwari na wannan lokacin. Kuma he was a very good teacher. Kuma idan ya bani aiki, zan yi ta yi, zan yi ta yi. Ba zan ni tun da na huta ai da ba zan je in taya su daka ba. Ai baka san yadda nake yi ba, yadda wato textbooks, wallahi idan da mun san inda textbooks na malam suke, da za su taimake ku gurin 'ya'yanku. Su masu girkin sun san abin da suke nema. Idan na ce ban san inda ake aje shi ba, sai chief steward din ya wuce ya nuno mu, in ce to ɗauko. Sai ya ɗauko, in ya shirya sai sannan in sa masa hannu, sannan in sa hannu an ɗauke waɗannan, sannan mu fita in rufe ƙofar in ɗauko. Ni ce in charge. Kuma in za a kasuwa za a zo a faɗi abin da za a sayo, ni ce zan rubuta abin nan. Akwai inda muke da cash box, abin da ba za a samu a cikin LPO ba sai a je a sayo a cikin cash. To shi dai na dai nan ne, ni ce idan aka ɗauko ma'aikaci ni ce, idan aka kore shi ni ce, idan aka sa shi aka hore shi ni ce, idan aka yabe shi ni ce. But wallahi aikin na staff officers ne. Shi kenan sai na gama wannan aiki, sai aka zo aka ce an yi creating Kano State. Na zo ina ta recruitment ɗina, aka kai ni gidan gwamnati. Na shekara guda na yi earning a very strong abun nan.
Ma'ana iya albashin ki kika dogara da shi ke a lokacin?
Da mijina da albashina. Mijina ya gina mana gida a Tudun Wada, abun nan, Kaduna. Kuma gidan nan ni ban raina shi ba, ko da yake ina aiki a Government House. To shi kenan, idan abun nan sai aka zo sai aka creating Kano. Aka shirya mun wani gagarumin abun nan send off na staff na Government House na Arewa. Muka yi hoton ƙarshe. Aka rubuta mun takardar da nake ce da kai. Abun nan an kawo wa malam, sai ya yi dariya. Sai aka ce wai abun nan yana congratulating na malam for being my husband. Domin it is abun nan of pride a ce mutum ya samu mace kamar ni. A'a. Da har ba zan iya nuna masa ba, na ce kuma kar ya je ya kasa karantawa ya kara. Sai na tuna da malam, malam ne kuma ba zai kasa gane wannan ba. Sai ya yi murmushi ya ce to, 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 an gode. Shi kenan sai muka ɗebo muka taho Kano, mu muka kafa Kano nan. Shi kenan sai muka zo mu Kano nan, mu ne establishment a nan Kano. Shi kenan idan aka kai aka raba ofisoshi, Audu Bako kuma was a giant. What can you call him? Abun nan bulldozer ne shi. Shi ya zo ya kafa Kano nan, ya kakkama.
Aiki kawai.
Ye?
Aiki kawai.
Aiki.
Ba kakkautawa.
Aka kama gidajen da za a yi ofis da su. To mu a nan a ƙasa, mu ne za mu rubuta, wa kaza, a kai kujeri kaza wuri kaza, a kai teburi kaza wuri kaza, a je a yi labule wuri kaza. Duk in muka sa hannu sai a ba masu yi din su je su yi. Kuma waɗanda za su zo su biya, su biya su, su je, ban san sanda za a biya su ba. To shi kenan sai ana nan sai aka yi creating recruitment office a nan su abun nan ofishin ɗaukan ma'aikata. Ko a Rumfa College ne? A Rumfa abun nan, establishments and service matters. Mu ne masu aikawa, Commissioner muna permanent secretary ga teburinsa, shi yana bukatan kaza da kaza da kaza da kaza. To kuma abun nan kwamishinansa kuma zai bukaci kaza da kaza da kaza da kaza. Idan aka gaya mana abun nan din, sai kuma mu sai mu rubuta wannan abu. Sai a je abun nan su Fawaz ɗin nan da sauran masu yin furniture. Su za su yi mana furniture. Sai kuma waɗanda za su je su sa a kai, su je su sa a kai. Shi kenan sai abun nan sai aka yi creating recruitment abun nan Section a nan abun nan CSC.
section.
Abun nan farkon a CSC, abun nan me CSC?
Civil Service Commission.
Yawwa, to na gaya muku na ce zan manta da suna na ma ko? To wannan gidan CSC din, sai boys quarters din ya zama recruitment section na Kano. Sai aka tuna na zauna a recruitment section a Kaduna. Sai aka kai ni can, ni kuma na heading wannan wurin. Muka yi ta shirya recruitment na mutane. Mu za mu yi recruiting, mu za mu yi promote, recommending for promotion, mu kuma za mu yi kuma recommending for Abin da ake nema duka mu ne za mu yi, ni sai zan ba da umarni a yi.
Abin da ake nema.
To ɗaki uku ɗin nan na boys quarters duka files ɗinmu ne da kuma staff ɗinmu. Audu Bako aka ce zai zo lokaci kaza, sai mu zo ƙofar ofishin chairman mu jeru, za a yi mana holi irin na 'yan sanda ɗin nan. Sai muka zo kuma muka jeru. Ya zo ya je shiga ofishin chairman ɗin, ya fito, abun nan a can ɗin da permanent secretary da waye da waye suka shiga suka gaisa da shi. Mu kuna ya ayyuhan nas, mu muna jira za mu zo dai a gaya masa mu ma ga muna. Sai kuma ya gama ya fito, yana fitowa ga mu a jere. Aka so mu gaya masa wannan shine abin nan director menene menene, wannan shine wace wane ne wane ne, wannan ita ce kuma officer in charge of recruitment. Kuma sai ya bashi bayani, kuma daga Kaduna suka zo, wannan daga Kaduna ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan ita ma a Kaduna ta yi kaza, ta yi kaza. Ya gaya masa. Sai aka gaya masa a Kaduna ita ce housekeeper a government house. Ya ce, "What?" Ya ce, "What do you do as a housekeeper?" Na ce, I was in charge of the whole recruitment na gidan kuma da welfare nasu. Not only that, na ce I was in charge of all the needs of the house. Duk abin da za a saya ni nan ni ce zan rubuta in saya, kuma ni zan zo in raba, kuma in kulle sauran in ajiye. Kenan kuma abuna kuma staff kuwa ne zan ɗauke su, kuma ni zan yi recommending nasu for promotion ko kuma for demotion, whatever is the case. Idan mutum kuma za a hore shi, za a yi masa wani ya yi wani laifi ya yi, to ni ce zan yi recommending, ya ce za a yi masa kaza. Ya ce, "I need that in the government house in Kano State. I need that." Ya dubi chairman ya ce a tura ta government house.
Kawai.
Kin ji abin da ya kai ni government house? Wace ce ta tambaye ni me ya kai ni government house? To kin ji abin da ya kai ni. Shi kenan sai aka ɗauko ni aka kawo ni government house. To shi kenan ko ya ko sakar mun abun nan komai na gidan wanda yake ƙarƙashin irin aiki na. Sama da ni dai akwai permanent secretary, akwai Bashar Gumel. Mu a ƙasa nan aka aje mu. Har yanzu ko zan gane ofishin oho, amma dai ofishin yana nan da an fito daga an sauko daga government house da an zo za a fita a je ofishin gwamna, sai an bi ta gaban namu. Yana nan a ƙasa da ofisoshi guda biyu, da nawa da na ADC. Ni kuma sai in abu sai ya ci tira sannan zan aika masa. Ni nake komai. Idan sayayya za a yi, ni ce zan yi komai. To Audu Bako dai muka zauna for many years, kuma Audu Bako, sai kuma aka zo a shiga tsakanina da matarsa. To abin da ta mutu ko? Ai mijina ne da ya mutu, ya mutu kafin in zo abun nan, ina Government House ya mutu. To da ya mutu, Aminu Kano shi ya zo jana'izarta. Su Aminu Kano ɗin su suka wanke shi, saboda suka yi ta tafiya tare da shi.
Tun da aminin su ne.
Tun da suka yi wannan magana, sai Aminu Kano da Isiyaku Kiru, ai ba su rabu ba. Shi Aminu Kano sai a Isiyaku Kiru sai aka yi masa the first head boy of Rumfa College. To wannan first head boy ne shi Aminu Kano kuwa sarkin wani ɗaki ne. Ɗakunan ko nawa ne? Ko sun kai uku ko huɗu? To kowane ɗaki da shugabansa. Sai na tashi na ce to zan tafi, ranka ya daɗe. Sai ya ce da ni, abun nan Rimi, ka ga wannan? She is a very good
Material.
political material.
Material.
Wannan abun ne kawai shi ne introduction ɗina to Rimi, first introduction. Shikenan sai muka gaisa da shi, sai na tashi na tafi. Ban sake ganin sa ba sai gidan Audu Bako. Ya zo Audu Bako ya je sun gana da shi, sun sauko sun taho za su tafi. Sai na gan shi. Sai dai abun nan ne ban nuna masa ma na san shi ba. Sai ya tafi. To sannan ana ta arrangement na political abun nan elections. Shi ɗin shi candidate ne. Shi kenan sai ni kuma sai government ta naɗa ni abun nan officer, electoral officer ta Yakasai. Shi kenan sai mun zo aka zuba mana kaya. Ba za mu ba da ballot papers ba sai daren da za a yi abun nan zaɓe gobe.
Sai ana washe gari duba zaɓe.
Sai sannan ne bayan tsakar dare sai mu ba da ballot papers ɗinmu. Sai kowa ya tafi abun nan. Dama mun zo mun kwana 2 ana orientation da mu da staff. Abun nan da waɗanda za su zauna a kowace kujera da kowane unit. Shi kenan mun yi duk wannan orientation ɗin, na zagaya na ga duk inda ko
Kin ga komai yana tafiya.
to sai ashe da muka zo muka ba da kayan, wani mutum sai bai samu abun nan ɗin wannan
Inki ba. Stamp.
Dangwale. Abin dangwale.
abun dangwalen ba, amma sai ya samu ruwan tawada. Sai aka rasa ruwan dangwale na akwatinsa. Shi kenan shi kuwa sai ya yi aiki da kansa, sai ya zo ya zuba ruwan a wurin wani gwangwanin kifi, bana mantawa.
Bai nemi izini ba.
Sai ya ce in kun abun nan ku ɗan karkaɗe ku dangwala. Ba sai ya ɓata wannan, ya lalata wannan akwatin ba.
Duk ya lalata. Ya sa suka lalata.
Idan in ya dangwala a nan sai a naɗe sai a jefa.
Sai
Sai wannan guri ya taɓa wannan. Wannan ta lalace kuma ta kusa ɗari da wani abu. Aka zo aka nuna mu, da aka zo sai da ba a gane ba. Bai zo ya yi complaining ba.
ya ce ba shi da kaza.
Eh, ba shi da kaza ba. Wallahi sai da aka zo za a ƙirga. Sai aka so ma ɗauko waɗannan ɓatattun, sai aka ɗebo aka kawo mun.
Da suka lalace.
Na duba na ga wato wannan abun da aka yi na dangwalen ne ya ɓata waɗannan. Shi kenan sai kuma na zo teburin da wannan akwatin yake. Ga wannan na wancan jam'iyya ne, wannan na wancan jam'iyyu ko biyar ne. Kowanne da akwai wakilinsa. Sai na nuna musu, na ce to kun gani ga abin da ya faru. Yaya za a yi? Za mu ƙona waɗannan ne mu zubar da su? Ko za a gane cewa wannan dai ai shafan nan kawai yayi? Saboda ga problem ɗin da ya faru, ga problem ɗin da ya faru. Su biyar ɗin duka suka duba suka ce eh, to bai dace a zubar ba. Eh, sai dai idan ba an kasa ganewa a ina aka dangwalawa. Sai idan wato aka naɗe shi da wuri sai su ɓaci du. Sai wannan da aka taɓa sai ta yi kamar ita aka zaɓa. Sai na ce to a ware waɗannan.
Duk a zo a kafe su a board, sai duk su kun yadda a cire su, za a cire su. Sai aka samu kaɗan ba za su gyaru ba. Sauran waɗancan kuwa duk sun abin nan za su kirgu. Shi kenan sai na ce to sai na zo na sai na sa abun nan na manna su a jikin board ɗin. Don ma kar mashar.
Wata mazaɓar.
Eh, aka sare ni a gurinsa. Aka ce ga ni nan ina ta ɗebe wa abun nan ƙuri'unsa.
Shi Rimin aka ga.
Eh, aka je aka gayo masa, yana can yana ran gadi ko wani ƙauye ne. Sai ya ce to a ina ne? Aka gaya masa, sai ya ce to zai zo ya gani. To second abin, a third time of my seeing him kenan. Shikenan sai an taru, ana ta zuga shi. Ni zan zo in kada shi a gurin. Shikenan sai ya iso bayan magariba. Sai da ya zo sai na ce to abun nan wato 'yan takara ne kawai za su shigo. Sai na zo na ba da oda, gashi can kamar za a ture shi a shigo a mobin namu. Sai ni kuma na shigo na fito da 'yan sanda na.
Kika ce kawai 'yan takara ne.
Eh, 'yan takara ne kurum, ko kuma da ɗan takara da mataimakinsa su ne kawai za su shigo. Sai Rimi ya taho da sauran 'yan takarar na sauran jam'iyyun, duk suka shigo. Sai kuma na ajiye 'yan sanda abun nan a bakin ƙofa, na ce kar a bari kowa ya ƙara shigowa. Shi kenan sai aka shigo. Sai abu na Rimi, sai na ce masa to zo mu je nuna maka wani abu. Sai muka je a gaban teburin da ake yi, ga board ɗin a nan. Ka gani? Ka gani? Ya ce eh. To ka ga duk sauran waɗancan da suka kusa lalacewa ma naka ne. Amma in ka ce a ɗebo su a zubar da su, sai a ɗebo su a zubar da su.
Tun da kai dai kai aka zaɓa.
Eh.
Kuma su sun raguwa sun yadda kai aka
Eh. Shi kenan sai ya ce da ni, ke zan gaya miki, je ki yi abin da kika ga za ki yi daidai, abin da daidai ne. Sai ya zo ya yi addressing na jama'a, sai aka watse aka ƙyale ni.
Kika ci gaba da aiki.
Eh, na ci gaba da aiki na.
Yauwa, daga gurin zaɓe baki ƙara ganin Rimi ba sai yaushe?
Ai abun nan Aminu Yusuf ya sa ya gayyato ni a ofishinsa. Wani kwamishinansa ne, wai Aminu Yusuf. Ya gayyace ni, sai na ɗebo yara. Domin a Sokoto Road wai za mu gana. Na ce to ku zo mu je yara. Na cika motata da yara. Yake nan sai muka je, ya ce to Hajiya Amina, na ce na'am. Abun nan, menene yake baki sha'awa a cikin ayyukan gwamnatinmu? Na ce duk abin da kuke yi, ai yana bani sha'awa. Sai dai abu ɗaya. Kalamominku game da shugaban ƙasa suna bani takaici. Saboda ni irin material irin su Rimi, fata nake Allah ya kai su wannan matsayin. Kuma idan wani yana yi musu irin abin da kuke wa shugaban ƙasa, mu ba za mu yarda ba. Shi ne kaɗai wannan wanda baya bani sha'awa. Saboda ai dai shugaba ne shi. Saboda haka abun nan kamata ya yi wannan hanyar a gyara ta, a bi ta a hankali.
Shehu Shagari ke.
Eh, Shagarari. Shagarari ɗan wane ne, ɗan wane ne, wane ne.
Kika ce ba daidai ba ne.
Eh, to na ce wannan ba daidai ba ne, kuma na faɗa a cikin cabinet. Da aka sa ni a cikin wajen mulki ɗin. Amma sannan fa za a sa ni ne a wajen ɗaukan ma'aikata. Abun nan, permanent secretary, za permanent commissioner za a sa ni number 2 ma. Abun nan, to wannan bai bani sha'awa ba. Amma kuma duk sauran abubuwan da ake yi da ake kai wato ci gaba kwankwalatin ƙarshe duk yana bani sha'awa.
Kai ci gaba ƙananan hukumomi da ƙauyuka.
Eh, da ƙauyuka.
Da kai ruwa.
Wannan yana ɗaɗo ne wallahi. To shi kenan sai na ji an ce to an bani kwamishina ta ɗaukan ma'aikata, na ce kai na gode.
Shi kenan. Sai kuma na zo na ta kwamishinan ɗaukan ma'aikata, muka yi ta rangadi. Abun nan da ni da kwamishina one da kwamishina, ni ce kwamishina.
Za ki iya tuno kwamishina wani ɗin kowane?
Eh, wannan ne abun nan Ibrahim Baba. Nan wasi kenan ba, sai aka aiko abun nan shekarar farko ina kwamishin tukuna. Sai shi Ibrahim Baba aka ba shi acting chairman da ni dai abun nan ina nan a Civil Service Commission, sai aka aiko Rimi na kira na. Rimi na kira na, da can in zai bani ko Civil Service Commission ɗin da zai bani ma Aminu Yusuf ya aiko. To na ce to ko kuma an taɓa gaya masa.
Aka ce gwamna yana kiran ki.
Eh, aka ce ba na zuwa kai da wuri. Saboda in na tara abun nan files na Civil Service Commission, zan tafi da su gida ne in ta yi dare. Wanda muka yi approving.